Gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri.
Haka masu kallo da kuma sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana, shirin da ke zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Hakulun dai shi wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana, zauren da ke tattaunawa kacokan kan al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar gida, musamman kan irin nauyi da wainiya da kuma ragamar da ke a wuyan magidanci a matsayinsa na mai gida, uba a gida kuma jagoran gida. Haka zalika muka kasance tare da magidanta a cikin wannan zaure don tattaunawa akan al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar gida, musamman kan yadda suke da ruwa da tsaki wajen ganin an gudanar da sha'anin gida a matsayinsu na iyayen gida, magidanta kuma masu gida. Kuma a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin magidanta kuma jagororin zama a gida ɗin dai, wanda yake mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, har muka masa lakabi da mai tsumagiyar yi wa magidanta bulala amma da baka, wato Muhammad Ɗanauta da ke kasuwan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da ke nan cikin garin Kaduna. Muhammad Ɗanauta, muna maka barka da wannan lokaci.
Malam Usman Shehu Shagari, barka da wannan lokaci.
Da fata an yi su lafiya.
Wallahi alhamdulillah madaci.
So masha Allah. Masu kallon da sauran mu, za ku iya tura mana saƙo rubutacce ne kawai a kan namban waya ta 08034891544, 08034891544. Kafin mu shiga cikin shirin kayan da na'in, za mu yi amfani da wannan dama miƙa godiya da kuma jinjina ga ɗaukacin al'umma da suka dinga taya mu murna na samun ƙaruwa da muka yi. Muna godiya, muna fata Allah ya bar zumunci. Sannan wasiƙa da ke wato kusa da ni a wannan rana ta fito daga wajen Abdallah da ke daga sa nan cikin garin Kaduna. Na mai wasiƙa bayan yabo, fatan alkhairi da jinjina da ke wannan gida da kuma wannan zaure ne Mai Gida Barka da Rana. Mai sigan ya ƙara da cewa, zauren Mai Gida Barka da Rana, muna son ku mana kira ga magidanta waɗanda idan wani dalili ya sanya sun saki matarsu sai su fara yi mata bita da ƙulli, su hana ta tsayawa da wani miji, ko kuma su dinga neman fitina da ita, su dinga yi mata abubuwan dai da ba shi kenan ba, wai duk da sunan kishin kar wani mutum ya auren musu mata, ko kuma ba sa son wani ci gaba ya samu wannan mata nasu ta ƙara aure ko wani abu kwatankwacin haka. Wanda bisa ga tsari irin na rayuwa, wannan abu ne wanda ya wato ya sha faruwa a cikin al'umma, kuma abu ne wanda bai kamata ba, in ji shi mai wasiƙa Abdallah. Da haka muke fatan wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana za ku mana kira ga irin waɗannan magidanta masu kwatanta irin wannan mummunar ɗabi'a a cikin al'umma, ta yanda za a waye gari ka ga ko ka ji magidanci bayan ya rabu da matarsa ya kuma koma yana mata bita da ƙulli, yana mata abubuwan da ba shi kenan ba, don ganin ya nakasa rayuwarta ko ya nakasa lamarinta ko ya jefa ta cikin yanayi na ɓacin rai, baƙin ciki da kuma waɗansu abubuwa marasa kyau. Fatan za ku tashi lafiya. To Abdallah, muna godiya da wannan wasiƙa naka, kuma kamar yadda na ce ma wato masu kallon mu da sauran ma tare da Muhammad Auta ne da ke kasuwan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi a nan cikin garin Kaduna. Muhammad Auta, ka ji wannan wasiƙa.
Na'am.
Kusan idan mun kalli yanayin yadda rayuwar take faruwa irin wannan lokaci, magidanta an sha samun irin wannan abu, wasu ma za su ce ma su ba ma su saki matar tasu ba, ai ƙarya ma ake musu, bayan ga shaidu da dalilai da yawa da suka nuna cewa sun yi saki. Wani kuma zai ce a ai da na ce ma na sake ta, Na ce na dawo da ita, amma ita ne ta ƙi yadda saboda kilan waɗansu abubuwa na dalilai. Wasu kuma kowa da irin yadda za ga yana. An sha ganin ma wani in ya zo ya gabata shi da abin nan kawai sai ya ɗauko abin bugu ya bar bazawarin a waje.
Allah sarki.
Saboda shi alaƙar ko kuma tunanin cewa baya da buƙatar ya ga wani mutum ya raɓi ita wannan mai ɗaki nasa. Wannan abu da ke faruwa ba mu san ina za mu jingina shi ba. Za mu ɗauke shi a matsayin jahilci ne, rashin fahimta ne, rashin sanin ya kamata ne, ko kuwa a'a da akwai wata a ƙasa ne wanda kilan dama da gaske ke yi bai shirya da ba da matan ba, an mai ƙarfin ƙafa ne, ko kuma irin fushin farkon nan ne ta ɓata mai rai kawai ce to kawai na yi kaza kawai.
Na. Na. Allah sarki. To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Malam Usman Shehu Shagari, ko kokwanto ko shakka babu cikin wannan wasiƙa ta wannan bawan Allah, wannan al'amari yana faruwa a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
To amma bari mu kalli abin ta gefe guda biyu.
Na'am.
Cikin maganganunka za mu ce rashin ilimi, za kuma mu ce rashin haƙuri
Na'am.
da ma ainihin dogon nazari da tunani. Duk shi ke kawo waɗannan. Da zarar wannan abin ya yanke, kamar wasu wayoyi ne a jikin mutum.
Na'am.
Bari mu ɗauka injin mota. Akwai wayar da ƙarama ce, in ta tsinke duk girman motar sai kaga ba za ta tashi ba. Sai an kawo masaninta. Idan wayar mutum ta tsinke ta haƙuri, lokacin da wannan wayar ta tsinke to zai aikata da na sani. Sannan ita bari-bari ai kwan da na sani take ƙyanƙyashewa.
To.
Idan zan yi misali da yanayin cewa shi ne ya saki matar misali, bayan ya sake ta watakila ko ɗaya ko biyu ko uku ko maya ne dai.
Na'am. Na'am.
Ɗaya biyu yana da izini ko iko a kanta kafin ta fita daga abin da ake kira idda.
Na'am.
Yana da iko ko izini, ya iya kakkarewar idan tunaninsa yana so ya koma da ita. Amma idan fasaki ne na babu raja'i, to babu damar komawa, to duk fa abin da zai yi to sai dai ya horar da kansa ta cikin kuncin da ya shiga, ya saka kansa kuma a cikin kuncin saboda rashin in ce ko ilimin ko kuma rashin haƙurin ko sanin ya kamata.
Ba shi ba daman kuma. Na'am.
Wato idan a yau har za ka ajiye matarka cikin zuciyarka har kai tunanin baka buƙatar wani ya mu'amala da ita, me yasa kuka rabu? Me isa baka yi haƙuri da abin da ta yi maka ba har ka kawo wuƙa ka yanka igiya auren taku? Ai tambayar da za a masa na kenan.
Tun da igiyoyi ma har uku ne.
In igiyoyin uku ko da ɗayan ne ma, ai ko da na farkon ya mata ma.
Na'am.
Ai shi horo ko nuna ma mace ɓacin rai ba sai an kai ga saki ba ne.
Na'am.
Ai kamar inda ka faɗa, idan da akwai ilimi ana horar da mace ta hanyoyi da dama, babu ma magana saki ma bai taso ba. Kuma ana karantar da ita. Ita mace ma dai gaba ɗayanta yadda ka san keke haka take. Ka san keke ba a iya shi da ƙarfi.
Na'am.
Kana ca za ka gada ma keke ƙarfi, za ka yi faɗuwar da duk sai ka gwaggwaje jiki. Kuma za ka iya ɗaukar shi ka buga da ƙasa. To shi bai buƙatar ƙarfi. Duk wanda ya iya keke za ka ga ba ƙarfi ya sa ya koya ba. Hikima, dabara da natsuwa shi ke sa ka tuƙa keke ka kai shi duk inda ko ya kai ka duk inda kake buƙatar ka je. To kusan haka mace take, misali zan yi da shi.
Na'am.
Duk lokacin da kace za ka samu mace ƙarfi ko fushi ya sa kai hukunci, lallai za ka faɗa kwazazzaban da na sani.
To.
Saboda su ba haka Allah yi su ba. Ai shi sa ma aka ce an yi su da wani haƙarƙari na ƙarshe, ko da hannunka nan ka latsa sai ka latsa haƙarƙarinka na ƙarshe za ka ji yana da laushi, an ce da shi aka yi.
Na'am.
To lokacin da za ka ce wannan haƙarƙarin sai ka miƙar da shi sai ka karya shi.
To.
Duk ana ta waɗannan abubuwa ne da dama wanda karatu ne yake sa a fahimce su. Ba wai wani maganar ai wani namiji ne, ai mata shi ai jibgar ta ai ba ta.
Ya iya mazurai.
Eh, ya duk ba haka ba ne. Ai akwai macen da ita da mai gidanta shigowarsa na farko in ma yana da ɓacin rai ta sani wallahi.
To.
Saboda za sun fahimci juna. Lokacin da ya zo ya ga wani abu bai daidai ba yana canza fuska za ga ta natsu. Saboda an fahimci juna, ita kuma ta san laifi, ta san kuma ba daɗi za ta ji ba Matuƙar aka ce mijinta na cikin ɓacin rai. Me zai daga har magana saki, kuma in ka saki tana ma gidansu, kila ba ta gidanka ma. Kuma kila babu sauran auren tsakanin ku, wai har sai ga mutum ana faɗa da wani wanda ya zo gurinta. Menene naka? Ina sauran hukunci tsakaninka da ita? Me yasa ka bari ta sille maka? Shin yau idan aure ya ƙare tsakaninka da ita, oh, kana so ta ci gaba da zama hakan nan babu auren? Idan yakka ce hakan ya faru da ita, za ka so a ce ga ta nan yau shekarar ta 20 a gidansu ba ta yi aure ba misali? A ga mutum zai ce ba zai so ba in yashi ce. To tana ita ma yar wani ce, kuma tana ko da ba ta gaban mahaifanta, ai tana dai da mahaifan.
Na'am.
Domin ran da aka ce ba mahaifi, akwai kane, akwai wa, akwai dan uwa wanda shine zai zama makwafin kowanne iri da zai zama zai iya zama waliyinta, shine babanta a lokacin.
Akwai abokin uba ma, akwai wani duka da. Na'am.
To ba ko zai so ya ganta tana zaune cikin rashin mutuntawa ba. Me rashin mutunta? Duk mace aka ce ɗakin mijinta shine mutuntakarta. To sai aka ce an rasa wannan. Kai kuma gashi ba za ta dawo wurinka ba. Kai kuma ka zo ka sa wani iyaka da wani fushi naka da wani zuciya, wai kai kana da kishinta, baka da kishinta. Domin da kana da kishinta ma ba dalilin da zai sa har ta kai ku ga rabuwa.
To kana kallon wannan ba gwada kishi ba ne tsarin da wasu suke bi ya dawo da an ce akwai wanda yakan zo hakuka yakan ya ƙofar gida.
Ni ma na gani ai wanda i kukan akan matar shi ta ki komawa kuka, kuma shi ya sako ta.
Mm, eh, na'am. Mm.
A to don me?
Shi lokacin da ya sauko da gidan a iya cewa ɓacin rai ne.
Ina yake? Ina tunaninsa, ina hankalinsa? Shine na ce haƙurin, da zarar babu haƙurin.
Mm.
Ai mafi ƙarfi ma annabi ne ya faɗa, mafi ƙarfi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙarfin cikin ku shine wanda za a fusata shi sai ya shanye abin. Kuma aka yi ta horar da mutane cewa kada ka yadda ka yi hukunci a lokacin da kake fushi. Duk lokacin da za ka yi hukunci a lokacin da kake fushi, barna za ka yi.
To.
In kuma baka yi barnar ba, za ka dawo kai da na sani. Saboda haka ashe kenan sallah fa Allah sai da igaya mana a cikin Alkur'ani, wasta'inu bis sabri was sala. Sallah kaga ai ba wata wacce kuke mu'amala wace ka aike ta, ta aike ka sa ta aiki, a'a, tashi za ka yi ka bauta ma Ubangiji.
Mm, mm. Na'am.
Amma sai da Allah ya ce sai ka yi haƙuri da ita da wannan aikin. To ina ga mace wacce take da rauni, wacce kuma aka cusa ta ƙarƙashinka, wacce ikon tafiyar da al'amuran rayuwarta kacokan ya fita ma daga hannun iyayenta ya komo wurinka. Ni ina misalta aure ne, misalin ba haka yake ba, amma yana da mutashabihan, yana da kamanceceniya mu da Ubangijinmu.
Na'am.
Ubangiji za ka mai laifi, astaghfirullah, ka tuba, tabbatar ka tuba, sai ice je kana yafe maka, kuma ya wanke ka. To da mace in ta yi mijinta laifi za ta zo ta tabbatar da ta yi laifi, ta yi nadama, za a wuce wurin kuma ba za a sake tuna abin ba. To cikin biyu, idan ka koyar da ita fushi, idan ka koyar da ita ramuwa, idan ka koyar da ita ƙarfi, idan ka koyar da ta duk inda ka tuƙa ta, haka za ta bi hanyar. Kuma tana iya waiwayowa in ka kai ta bango ta yi maka irin abin da kake mata. Me yasa na faɗi haka? Akwai maza za ka ga su faɗansu tsakaninsu da matayensu zagi, pam pam pam, ya dinga fanta ma mata zagi tun tana shanyewa, tun ba ta jin daɗi, har wata rana ta ɗan yi responding na magana, har wata rana ta ce ba dai ni ba, har wata rana kai sai ta rama.
Mm. Har ta ji. Ayya. A biya lalaci.
Sai kaga to kaga ana gaya wa mutane yadda ka tuƙa ta ne, yadda ka tafiyar da ita ne, haka za ta taso.
Na'am.
Kuma koyin nan naka, wallahi ɗabi'un duk matar da ka aura ta farko, mijinta na farko, matar shi ta farko, in za ta je wani gida, in dai ta samu tarbiyya kafin wannan tarbiyyar taka ta rabu da ita ta ɗauki wancan, sai an samu dogon lokaci.
Na'am.
Saboda kai ka horar da ita. Kamar garma ne, inda mutum ya san garma, in mai huɗa ya san garma, duran da ka ɗauki sabuwar garma baka isa ka yi aiki da ita cikin kwanciyar hankali jin daɗi ba, sai ka nemi ina ne lagon garman nan, a kwance take so ta tafi ko a tsaye ake sara ta.
Mm. Na'am.
Wata sai ka ɗaga ƙirjinka ne sama za ka iya yin hoge ko ja ne haka. In dai mutum ya san garma, to wannan maganar na san sai mutanen Yawa, na karkara.
Mm. Sai mutanen karkara.
Ba yadda za ka ɗauki sabuwar garma ka yi aiki da ita da gudu a lokacin da ka same ta, sai ka san makwantarta da masararta da yadda shi kanshi makeri in ya kera zai ce wannan kwantacciya ce, wannan bahaguwa ce, wannan tsayayya ce.
Eh. Na'am.
Kaga uku kenan?
Na'am.
Kwantacciya, bahaguwa, tsayayya. To duk a wajen sara ne ake gano. To haka mace take. To idan namiji ya kuskura ya tafiyar da matar shi ta hanyar da kullun ƙarfi ne zai dawo da su kan hanya, dan wani ai da duka yake tafiyar da matar sai ta ce ta tuba. Ai ba daidai ba ne. Akwai ran da duk tana ta tuban wallahi za ta ce ta ci makwana. Kai wata ran in kai mata ɗaya sai in kai mata biyu sai ta yi ma ɗaya. In ka kai mata bugun ita ma sai ta kai maka bugun.
Za a fara fito
Kaga kai ka tafiyar da ita ta haka. To duk lokacin da ta sille maka abun ya ishe ta kwata-kwata ba ta ma tunaninka. Tana roƙon Allah ne ya kawo mata wani irin mijin wance. Ai tana da ƙawaye, tana da ƴan uwa, tana da abokan arziki.
Na'am. Na'am.
Lokacin da kake ta takura ta kake ta cizguna mata, sai ta kalli wannan ƴan uwar ta yadda take zaune da mijinta. To ran da Allah ya sa ta sille daga wurinka, wallahi zai maka wahalar tarowa. Sai dai kai ta kukan, sai dai kai ta faɗa, ita kuma ta yi maka dariya. Ai akwai wanda suke ta kuma ce ba kuma za ta dawo ba, domin tana fata Allah ya haɗa ta da irin mijin su wance.
Ta kuɓuta. Eh. To akan sami irin wannan mace tana gidan miji kuma tana fata ta faɗa hannun irin mijin wancan.
Ƙwarai da gaske. Shi isa ma mafi yawan ziyarce-ziyarcen gidan ka bar matarka tana yawan ziyarce-ziyarcen gidan ƙawaye da yan, sai in kai kana da sakaci ko in kana da tsanani ko in baka iya tafiyar da gidan naka yadda dace, tunaninta ita matarka ce amma ba ta so ta mutu ma a hannunka. Sai ta rinka fata a cikin zuciyarta Allah ya kai ta ina ma da mijina irin mijin wance ne. Ba wai ta mu'amala ta kwanciya ba, a'a, yanayin zamantakewar yau da yadda ake yawa wannan abin ne zai shiga zuciyarta, ba wai maganar zaman kwanciya ko abun nan, a'a.
Kewa yadda yake gudanar da matar shi da kyautatawa da wasa da dariya da aminci.
Wato za ta je gidan, idan mijin ya shigo in ta ga yadda shi yake da matarsa, sai ta kalli ita nata gidan, sai ta ga ita ba haka abin yake ba. Me ya kawo? Shi yana da sauƙin kai. Ai akwai matar da za ta ce a ni mai gidana fa tare da shi muke yanka kuɓewa. Kai ni mai gidana yana iya iza mun wutan miya. Kai ni mai gidana zai iya yi mun tankaɗe. Duk akwai irin waɗannan labarurruka. To sai kuma wani shi in ya zo kawai ya tara kina tankaɗen ɗan gari ya zama sai hauki da bambami.
Ɓata mu.
Ta zubar da hatsi waye kaza misali kenan. To ai in kana kallon hakan sai ka zauna sai ka karɓi rariyar kawo sai ka dan taya ta tankaɗan kaga in bata ji daɗi ba. In ma karantar da ita kake so ka yi tana ɓarnatar da shi ɗin yana zuba, kai yi a hankalin ka ce ai kin ga da haka kike yi. Dibi fa yanda nake yi, dibi har yanzu bai zuba ba. Sai ta gane cewa a to ashe dai ana so a koya mata wani abu ne na arziki.
Na'am.
Duk da su matan akwai waɗanda su kuma ba su ɗaukar karatu, ba sa ɗauka. Suna da ra'ayi, suna da abin da suka tsotso ƙila daga gida ko aka tarbiyyantar da su ko suka tashi suka ga ana yi a gidansu, su fa irin shi wannan shine aiki. Ko da gidan wata ne, to shi ma kafin ya dawo da ita ya ɗora ta akan saiti malam Shagari, shi ma zai ɗan sha wahala.
Na'am.
Saboda ita tunaninta duk abin da ake a gidansu su ita ma in ta yi aure irin abin ne ya dace zai mata daidai.
Zai mata daidai.
To ta iya yiwa tarbiyyar ba ɗaya ba ce, ta iya yiwa natsuwar ba ɗaya ba ce, ta iya zuwa ilimin ba ɗaya ba ne, ta iya yiwa kawai zamantakewar da shi ya tsotso shi ma daga gidansu ita ta tsotso daban, ana so kuma a zo a daidaita wannan abun ne su zama da shi da ita suna so su yi abun da zai tafiyar da rayuwarsu. To in kowa ya ce zai practicing abun da izo da shi ne wanda ba na daidai ba kuma yake ganin shi ne daidai, to ana ake iya samun matsala malam Shagari. Shi sa kullum abun da muke fata shine mutum ya ma san ilimin zamantakewa. Ai sai ka san ilimin zamantakewa ne in ka ɗauko mace sai ka gane halayyarta cikin lokaci ƙanƙane.
To shi wannan ilimin zamantakewa wata aya ake samo shi ne?
Wallahi sai a karatu.
Don
Da karatu ne.
a gaban malami a zauna a koyi yadda za a zauna a gida ko?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai shi karatu in aka yi karatu misali bari mu ɗauka cewa hakki, na san hakkin maƙwabci na a kaina, na san hakkin iyaye na a kaina, duk a karatu ne. Na san hakkin da ya rataya na 'ya'yana a kaina, na san hakkin mace da ya rataya a wuyana zan sauke. Ai ka yi karatu.
Da ka yi wannan kuma ka ji tsoron Allah, kake so ka kwatanta waɗannan abubuwan a matsayin adalci. Me yasa aka ce ma ɗaba lakum fankihu ma ɗaba lakum min masa wa in kiftum Allah ta'adilu? Nan aka ajiye ka ba saboda so da Allah da yake mana, da yana so ya karantar da mu da kyakkyawan lafazi, domin aikin da ya ba mu kenan a lokacin da yake cewa idan kana so ka isar da saƙon Allah, misali, idan kana so ka yi wa'azi, ka yi shi da kyakkyawan lafazi da hikima misali. To shi Allah da zai mana wa'azin ma sai mana kyakkyawan lafazi, ya ce wa in kiftum Allah ta'adilu, in kana jin tsoro ne ba za ka iya adalci ba, to fa wahidata. Kaga so ne, inda Allah ya so sai i mana tsawa a gurin ko ya ajiye wani abu mai tsauri, in ba za ka yi adalcin ba, sai i buga ma wani misali wanda zai tsoratar da kai. Amma sai ya ce in kana jin tsoron ba za ka yi adalci ba, ka riƙe da. To shi wannan adalcin, da zarar har ka yadda cewa adalcin kake so kai koda akan macen ɗaya, ita ma sai ka mata adalcin ne. Ba wadan an ce in kana jin tsoron ita kuma kai ta ku ta gwabzawa da ita ba, ba haka ba ne ai. To a lokacin da kake so ka aiwatar da wannan magana ka faɗa cewa ta ya za a samu shi ilimin zamantakewa, to in ka ji tsoron Allah, ka san hakkin da ira ta a kanka kana so ka sauke, sannan kuma kana so ka kyautata tsakaninka da ita, don ai ma kana so ka ji daɗin zama da ita. Ba wai wata mota ba ce da in ka ɗauke ta ko ina ka ruga da gudu. Ita ma kana son ka ji daɗin zama da ita ai. Domin me? Ai hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Ai dukanku kuna kamar abin rufar juna ne. Ta kare ma mutuncinka na cikin gida, ta taimaka maka duk wani abu naka na cikin gida, ta yi tattalinsa tun daga kanta, kan 'ya'yanta, dukiyarka, duk wani abun da kake mu'amala da shi, ita ta tattale shi, ta gyara maka shi in ka zo ka daɗi. Kai kuma ka kare mata mutuncinta na waje. Duk buƙatar ta ita kuma ta waje, kai ƙoƙari ka yakito, ka nemo, ka zo ka jiyar da ita wannan daɗin, ka kare mata mutunci, ta daina ma kallon. Akwai matar da sai ta yi wata 6, na rantsuwa Allah, bata je anguwar kilomita 1 ba.
Saboda biyayya ko saboda ba ta dangi?
Saboda ba ta da buƙata a waje.
Da hidimar gidanta akwai a cikin gida.
An wadatar da ita komai, tunaninta ma bai fita waje. Akwai matar da bata san farashin magi ba ma, don tana kallonsa ne kawai an kawo. Akwai matar da bata san farashin atamfa ba, sai dai a kawo mata ta ɗinka. Akwai matar da ba kawai in ka ga ‘yar uwa ce ta haihu, ko ala kyauta ne, ko ala raya, ko ala san barka, shine zai sa a ɗauke ta ko ta ɗauki kanta ko a bata kuɗin mota ta je ta yi wannan zumuncin ta dawo. Ba ta san komai na waje ba. To wannan shi mai gida ya kare mata mutuncin da ake magana na waje, ya ɗebe mata kewar tunanin komai da take da buƙata a waje, ya zo mata da shi cikin gida. Kai kuma mutuncinka na cikin gida ta yi ƙoƙari ta kuma ta rufe, ta kare, ta kyautata, ta inganta. Shi kenan fa. Da ake cewa aure ibada, ibadan ne fa. Babu abin da mace za ta yi ma mijinta daidai da ƙwayar zarra ya ji daɗi, mala'iku ba su rubuta mata lada ba. Babu shi. Hatta kallo, murmushi, ta kalle ka, kallon da kai ka ji daɗi kawai, wallahi sai mala'iku sun ba ta lada. Kallo kawai mai kyau, ba harara ba, balle ta yi ma fara'a, balle ta buɗe baki ta ce mai gida sannu da zuwa, ko kuma mai gida zai fita Allah ya kiyaye a dawo lafiya. Wannan kalmar da ake ganin ta kamar ya karama, tana ta girman gaske. Allah na an san wannan addu'ar. Matar ka zaka fito ta ce Allah shi kiyaye a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Ta zama maka wata irin garkuwa, sai kaga falala. Domin da ba ta jin daɗin zama da kai, ba ta yi maka addu'a ba. Kana can makila tana can tana wanka ko tana kicin. To baba ya tafi, to shikenan sai ya dawo. Ka gani ba ɗanta yana ko ƴarta tana cewa baba zai fita, ita bata damu ba.
Eh, zai fita, eh. Balle ba ta rakiya ma kawai.
Balle ta zo ta ɗan yi rakiya, balle ta yi maka addu'a. Ko kuma ga baba nan ya dawo, aha. Ci gaba da ma harkokinta ma take yi. Bata san aika ko mai gidan ya dawo, balle ta waiwayo ta kalle shi, ta mai ta tare shi har ta samu waɗannan darajojin. Duk aiki ne wanda ba na banza, daga kai har ita, daga kalma, kallo, zamantakewa, kyautata, babu ba wanda zai faɗi a ƙasa banza. To ta yaya za a yi ka saki mata kuma wai kai ka koma bayan tana gidansu, kuma kai ka rinka ɗaukar sanda kana fakewa, wai so kake ga wanda ya zo gurin ta kuma ku faɗa?
Eh, ta daɗi.
Dan me?
Ai sai a tare kai a kama ka dan astagfirullah, ya ce to ya haukace wannan, sai a dan nemi mai magani.
Likitan ƙwaƙwalwa.
Eh, sai a yi ƙwarai ko, to mun ba likita ƙwaƙwalwa ba, sai ka duba ina alaka tukuna wacce ta sa akwai iko naka ko hakki naka akan ta, ina take? In a hannu ne sai a ce buɗe hannunka, ina yake? Babu, ka zubar.
Kilan abin ne da ake cewa zuciya, kasan ba ta da ƙashi, kuma so ya riga ya yi tambari a cikin tunanin irin waɗannan magidanta.
Shi ke nan ka faɗi ma inda matsalar take, zuciyar nan. Ai da aka ce hadisi ya gaya cewa akwai wani tsoka a jikinku, wata ƴar tsoka a jikinku, in ta ɓaci duk jikin ya ɓaci, in ta gyaru duk jikin ya ɓaru, ai ya gyaru. Ai da zarar zuciyar ta yi kyau shikenan wancan abin ba zai zo ba. Domin ta cika da haƙuri, ta cika da sanin aikin da take yi ba na banza ba ne, aiki ne na bautar Ubangiji. To shine zaka lalata cikin bautar Ubangiji da zaka so ka sa kuma shaidanci, sannan kuma ka ce kai zaka iya gyarawa da ƙarfinka bayan ka saki layin da aka karantar da kai. Ai wancan gyaran ba zai yiwu ba. In akwai hukuma musulma irin wannan kama shi za a yi, sai an mai ladabi. Domin tambayoyi ƙwaya uku kawai. Matarka ce? Zai ce maka eh, amma da kaga ya faɗo. Me yasa ta zama da? A sakin ta kai dole ya ce maka eh. To ina alaka kuma tsakaninka da ita?
Da har kake kishi.
Da har kake kishi. In kana kishin ta, me yasa ka bari ta baro gidanka? Duk tambayar da za a mishi da kanshi zai ga cewa shine ya zama sakarai. So magidanta masu irin wannan su ma daina yarda irin wannan damar tana kubuce musu, balle har su taso su rinka neman rikici. Da in ka samu wannan fi ga ƙarfi sai ya tumu-tumu da kai, wallahi tallahi sai baka kashi a gabanta kuma.
To.
Gashi ta ma dariya, gashi kai kuma buƙata bata biya ba.
Abin da yake na sauran faɗi.
To ba ina faɗi kuma.
Abin da
Shi kenan ma ita ta samu jarumi kuma. Eh, ta samu jarumi. Tunda shi ba zai iya ba.
Sai Allah shi kyauta.
Amin da sai na
Mai sauraro, mai kallo da sauraro, idan zan ka buɗe akwatin rediyon ka ko akwatin talabijin ɗinka, kana sauraron shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri da ke zuwa muku a nan cikin garin Kaduna tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma cikin zauren namu a wannan rana muna tare da Muhammad Auta daga kasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma muna karanta wasiƙan Abdallah da ke gundumar Gasa a nan cikin garin Kaduna. Haka mai kallo da sauraro za ku tura mana saƙo ne kawai rubutacce akan lambar wayar mu ta 08034891544, 08034891544. Kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan shiri namu, waya Allah kana son yin sharhi ko kuma cewa wani abu kan wannan batu namu ko kuma wani sabon maudu'i da kake fatan a tattauna a kansa ta hanyar jan hankalin magidanta da kuma nuna musu gaskiya kuma ɗacinta da kuma jinjina magidanta ma inda suka yi namijin ƙoƙari wajen ganin sun sarrafa duniyarsu ko rayuwar iyalansu a cikin gidajen auratayya. Kafin jiga masu kallonmu da sauraronmu, bari da wajen shi Muhammad Auta. An sha jin waɗansu lokutan akan sami yanayi ne na tunzurawa tsakanin shi magidanci da kiran dangin amarya, wanda kusan irin waɗannan tunzurawa ne ke sanya namiji ya ga cewa kawai bari ya saki mace. To baya da bayan ya sake ta kuma sai a waye gari ga ya zo ya samu kanshi a cikin yanayin da shi ma ba shi yake so ba, wato nuna ƙwanji tsakanin shi da ita wannan amarya tasa, har daga bisani kaga ana ta irin wancan matsala.
Na'am.
Ba gani wasu lokutan iyaye kamar su suke ba da gudunmuwa ma, kama ci iyayen shi ko iyayenta. Dan an sha jin iyayen shi na zuwa iyayen miji zo su ce sai ka saki wannan matar. Ko kuma matar a waye gari iyayenta su ce sai ka saka mana ɗiyanmu.
Na'am.
Saboda kilan waɗansu dalilai da waɗansu abubuwa da kilan su suka bar ma kansu sani a wayancan ɓangarori.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba kallo waɗansu lokutan kamar iyaye su suke taimakawa faruwar irin waɗannan abubuwa a cikin iyali.
To alhamdulillah, kaga yanzu ka zo gurin da muke magana akan tarbiyya da ilimi.
Na'am.
Aure da kake ganin shi wani abu ne da ake cewa kan ɗaki sai an taru. Ɓangaren mata, ɓangaren miji, kowa in an tashi magana sai a ce famulinsu, wato ɓangaren wato Iyalin can gefen da iyalin nan gefen.
Na'am.
Dukkansu mataimaka ne, mashawarta ne, mawa'azta ne akan waɗannan 'ya'yan guda biyu. Dukkansu.
Na'am.
Idan aka samu akasi gefen uwar gida ne ba a da mutanen kirki, to ɓangaren mai gida sai su taimaka, sai su wa'aztar da su cewa yanayi na aure.
Mm.
Lokacin duk da aka ɗauki mace, ai shi auren ba dare ɗaya ake yin shi ba.
Na'am.
Akwai nema, akwai siga, akwai sadarwa.
Mm. Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Duk wancan lokacin da ake waɗannan abubuwan, su waɗannan 'yan uwan ko ɓangaren miji kuma suna ina? Idan tunaninsu kai ba na kirki ba ne kenan.
Mm.
Ai nan ne abin yake su ce ai mutum kaza, ai lokacin da waɗancan abubuwan suke tafiya su suna ina? Koko ba a kawo su cikin al'amarin ba? Idan ko har ba a kawo ka cikin al'amarin, to ya nuna baka da ruwa da tsaki. In kuma kana da ruwa da tsaki, ba a sanar da kai ba, ba a tuhume ka ba, ba a sa ka ciki ba, to kai ba mutumin kirki ba ne.
To.
Haka take. Domin matuƙar dangi suna da 'yan uwan da suke jituwa da su, za a aurar da 'yarsu tun a nema dole sai ka sani.
Mm.
'Yar gidan wance fa ta samu masoyi. 'Yar gidan wance fa har an kawo kuɗin gaisuwa. 'Yar gidan wance har an biya sadaki. 'Yar gidan wance an sa rana. Ranar ɗaurin aure kaza. Duk a wannan scenario ɗin baka san ko ɗaya ba, to kar ka ɗauki kanka kana da wato mahimmanci a wannan familin.
Mm.
Baka da shi.
To.
Don in kana da shi, hakkin su ne su sanar maka.
Cewa ga abin da ake ciki.
Kwarai da gaske, ko da ba a ce zo ba, irin ran da za a kawo sadaki ba a ce ai da wane da wane su zo za su karɓi sadakin wance ba. A'a, ai ya zama wajibi ka san wannan abun matuƙar akwai dangantakar da ta kamata ka sani.
Na'am.
Amma in ka ga ba a sanar da kai ba, to ka zargi kanka.
Kilin da ko ta ƙasa.
A ƙwarai da gaske, kila baka kusanta su, baka shiga cikin al'amarinsu, ba sa saka cikin lissafin waɗanda za su iya sa ka a gaba akan kowane al'amari. To idan kuma aka samu akwai waɗannan ruwa da tsakin, kuma ka zo kai fahimtar ka shine ka lalata auren, to ka zama shaidan.
To.
Gar da gar, ido da ido. In ba domin idan akwai rabuwa a cikin auratayya da ake, waɗanda ke da buƙatar rabuwar mata ce ko mijin kawai. Babu batun iyaye ciki.
Na'am.
Babu, ba ma ruwansu. Domin su ne suke da hakkin cuɗanya da zamantakewa tsakaninsu, in wani ya ji daɗin wani ko wani bai ji daɗin wani bai ƙara. To kai menene naka? Da zaka zo ka ce wai, na taɓa ganin wanda aka ce wai wanta ne ma wa ya zo yake cewa mutu wai sai ya saka mai kanwa.
Na'am.
In akwai hukuma wannan sai a kama shi. Don ba shi da ruwa da tsaki akan cikin ina mahaifanta, shi ya ɗaura mata aure?
To kila mahaifansa rasu ne ko yana ɗan.
Da suka rasu shi ya ɗaura mata aure, zai zama ba shi ba ne.
Mm.
In kuma shi ne lokacin da zai ɗaura auren, wanda abu ne ya sa har ya yadda da maganar ya ɗaura auren bayan in yana tunanin mijin ba mai kirki ba ne.
Na'am.
Sannan ita in ɓangaren miji ne wani ya zo ya ce sai ka saki wance, ina kake lokacin da ike neman wancan? Wace irin rawa ka taka a lokacin da wane ke neman wancan har ta zama matarsa? Ko da kai ne ko ka karɓo masa auren.
Mm. Shi ba a bincika ba ne kafin a ba shi ko eh.
Shi ne maganar ai, bayan babu inda aka yadda a zo a titse mutum. Malam Shehu Shagara ce, Abubakar na neman ƴata, ya kake ganin halayyarsa? Ni ban san shi ba, amma kai makwabcinsa ne, ko kuma kai ɗan uwansa ne, ko kuma kai kuna aiki tare, ko kuma kai gurin sana'ar ku ɗaya.
Na'am. Na'am.
An yadda a aure a zo a yi wannan. Ko kwanan nan ni an kira ni an tambaye ni daga wani wuri can aka kira ni saboda mu'amala ta da mutumin, aka tambaye ni kuma na gaya musu abin da na sani.
Na'am.
A wannan wurin in ka ɓoye ilimi, ka ɓoye gaskiya, sai an ma takunkumi da linzamin azaba ranar gobe kiyama. Don an nemi ka bayyana gaskiya tsakaninka da Ubangiji na za a sada aure ne.
Na'am.
In ka ɓoye gaskiya, mutum mugu ne ka ce mai kyau, ko kuma ka cutar da shi, mutum mai kyau ne ka ce ba shi da hali mai kyau, wallahi ka ɗaura kanka da sarƙar wuta.
Mm.
So da aure da neman aure da zaman aure da gyara aure ba abu ba ne ƙarami. Saboda haka kuma neman ɓata aure ba abu ƙarami ba ne a wajen mugun aiki.
Saboda in har za ka iya raba aure, to kuma za ka iya ɗaukar ran masu auren.
Na'am. To.
Domin a tsakaninsu ƙila akwai zuri'a
Mm.
wacce Allah ya yi niyyar su fita ta wannan hanyar, sai ka zama shaiɗan na gani na faɗe na waje na zahiri, kai so kake ka lalata wannan abun, shaiɗan sunanka kawai.
Na'am.
A lokacin ana neman shaiɗan sai a ce to ga wani, ai ga wani, yes, eh to shi ne ma ai shi ai shi ai akwai shaiɗanin mutum ai.
Ga wani wakilin shi. A shi wakilin shi ne. Akwai wani batu da ka yi a baya can wanda yake da matuƙar muhimmanci ga zamantakewar iyali.
Na'am.
A halin tambaye ka ta yaya za a samar da irin wannan, ka ce ilimi ko a koma karatu aka.
Na'am.
Da yawa an yi auren ma ba tare da an yi tunanin a je gaban malamai akwai ya zamantakewar gidan yake, ya iyalin, ya zamantakewar rayuwa, ya za ta ya wani irin hakoki ne suka wajaba akan mai gida a matsayin shi na uba a gida.
Na ku gode maka da wannan tambaya.
Eh.
Kaga ilimin nan?
Na'am.
Ai da ba karatu ne ba a yi ba.
Na'am.
Amma da idan ka zo wajen amu a inda muka taso da ita karkara ne, da zarar aka ce wane yana neman aure daga danginsa na gefen iyaye, sai an tambaye ka littafi nawa ka karanta.
Na'am. Na'am.
Abin da ake gudu guda biyu ne: sanin sallah, hukunce-hukuncenta,
A ɓangaren mata ko maza ko duka? To shi mai gidan da zai auren.
namijin shi kanshi ina so abin da na sani ne.
Na'am.
Ai ita macen a batta, ai kai ne in ma bata sani ba za ka koyar da ita.
Na'am.
Sanin hukuncin sallah tukuna, sai an tambaye ka littafi nawa karanta, tun daga kan majmu'un niyyati, qawaidi, ahlari, ishmawi, Izziya, risala misali. Ko da cewa kai kawai iyakar ka ahlari ka karanta, malamin zai iya gamsuwa da kai. Na biyu barna shine wankan janaba. Domin ita janaba idan akwai ta a jikinka ba abin da zaka iya yi na ibada. To idan baka san yadda zaka cire ta ba akwai matsala. To duk da haka a da akwai al'ada wacce yanzu an daina ta, ban sani ba in an matsa malaman kila abin mai kyau ne ko mara kyau ban sani ba, amma tunda ba ni ma ban yi tambaya kai ba.
Na'am. Mm.
Da girman ka ango za a kawo wani liman mai kyau shi zai maka wanka. Wannan wankan da ake cewa ana yi wa ango wanka na san shi ne.
A can baya
Despite ba a mun ba, za a kai ka bayi.
da kusan yanzu ma mata ya zai su aka fi yi ma amarya ce ana mata wankan amarci.
To ba wai wankan amarci ba ne, wanka ne yadda ake koya mata yadda za ta kawar da janaba na in an sadu na kwanciyar aure.
To.
Ban sani ba kamar inda na faɗa, ilimin da yayi yawa ai da abin da ka karanta da abin da aka nuna maka practical in ji bature, abin da ake yin shi a bayyane ai wani ya sha bambam.
Yanzu kenan kuma ana ganin saboda ilimi da yanzu ya yawa ana koya a karatu. Na'am.
Malamin na tsaye a kanka zai ce ɗebi ruwa, yi alwala, wanke nan, gyara can, ɗiba, zuba a nan, yi kaza. Shine wankan ango, abin da muka sani a da ana yi. Ban sani ba yanzu ko sun daina. Haka ita kanta amaryar, ita ma akwai tsofaffi ko dattawa yan uwanta waɗanda an yadda tunda mata ne za su yi ma mata, namiji ne zai ma namiji, ba ni batun magana ganin tsiraici ko wani abu, don an zo koyar da ibada ne. To idan ma Shehu Shagari, idan har aka samu namiji wanda bai san wannan ba, kuma ba a nemi sanin ya san wannan ba, kuma ka ɗauki ‘yar ka bashi, duk abin da ya biyo baya kuma ai kaga kai ne kai ragon azanci, don ba kai binciken da ya kamata kai ba.
Shi uba da ya ɗauki aure ya ba da.
Uba da ya ɗauki aure ya ba da.
Na'am.
Sannan kai kuma ɗan uwan miji da ka yadda ya ɗauko matar ya kawo gida, ya kuma ta sa ka a gaba ka je ka anso mai matar, in har ka san akwai kasawa akan waɗannan abubuwan, to wallahi da kai aka ɗaure ma ɓarna gindi.
Mm.
Yes, ka taimaka wajen haifar da ɓarna maimakon gyara. Ai wajibi ne ka san, ba wai ka ce ka yi karatun izu nawa ka karanta ko a'a. Sallan nan da kawar da janaba, wannan abun biyu ya zama tilas akan duk wanda zai karɓo ma wani aure. Idan da za a yadda a ce sai in na san ka sani sannan zan shiga gaban karɓo ma aure. Nan mun taɓa yin wani maudu'i da kai wanda muka yi magana akan yin auren kusa da azumi.
Na'am. Mm.
Aure gab da azumi.
Gab da azumi. Sauran kwana 3 ko sati guda a ce an ɗaura aure.
Ko sati ɗaya ko wata ɗaya ne ma.
Mm.
Saboda a lokacin suna cikin cin amarci, wani kamar inda muka faɗa a wancan maudu'i, ina son maimaita ne saboda maganar ilimi da ka kawo.
Na'am.
Bai san lokacin sallar asuba ba, bai sani ba. Ita ma bata sani ba.
Saboda ana cikin bargo da amarya.
Ana cikin bargo, amarya ce da ango, ta sai ƙarfe 6 suna kwance suna mu'amala. Kaga azumi babu. Sannan Maganar sallar asuba ta gudu. Sannan abubuwa da dama ƙarshen ta shi kanshi azumin a lokacin da ake cewa saura kwana 3 azumi ko sati ɗaya azumi, an yi lokacin saboda shauƙin amarya so kaza an ci, an shiga bargo an lube, ba a ma yi niyyar azumin ba. Duk wannan abu ne wanda sai da karatu, sai da ilimi
za a kiyaye shi.
Ai sai ka san Allah zaka bauta masa kawai. In baka san Allah ba wallahi shirme kake. Menene sanin Allah? Shine ka san yadda zaka bauta masa. Ai mai ga mai kawaidi ne ma ko alari ne yake cewa awwal ma yajibu alal mukallafi tasihul imanihi summa ma'arifatu ma yuslihu bihi farala ainihi. Kaji, awwal ma yajibu alal mukallafi, farkon abin da ya wajaba akan wato baligi mai hankali shine mukallafi, wanda littafi ya hau kansa, za a iya rubuta mai zunubi ko lada. Tasihul imanihi, ya inganta imaninsa, summa ma'arifatu ma yuslih, sannan ya san abun da zai gyara masa farallan ainihi. Kaga wannan aikin ba ƙarami ba. Kai wasu fitintunu ba da muke gani, Allah a cikin aure ake shuka su, suke haihuwa, suke yaɗuwa, suke zama fitina. A cikin aure ake dasa bama baman da suke zama. Yaro ne fa zaka gan shi yanzu shi ya kai ƙarfi, ba wanda ya isa ya ce mai ya bari, saboda bai san mutuncin ka ba ma, bai san darajar ka ba. Don me? Bai san darajar iyayen shi ba. Iyayen ba su nuna masa shi ɗa ne, rainansa aka yi, tafiyar da rayuwarsa ake, gina shi ake yi, ginin da ake buƙatar wasu su shigo su shiga inuwarsa. To wani ba ruwan shi da wannan. Daga cikin aure ake samo irin waɗannan fitintunin. Kaga yaro bai jin maganar kawa. In ba haka ba, ba dalilin da za a ce wai wani saboda naira 5,000 ko 10 zai ce je ka kashe wani, misali fa nake yi, ko je ka saruwa ne, ko kuma wani ya ɓata ma rai shi kenan ka kira abokan ka, in mun gane sai mun aika shi lahira. Ka garo da wuƙa sun tumemiya yana yawo da ita, shi abin da yake nema ɗan uwansa mutum ya ji masa ciwo. Duk rashin ilimi ne. A aure aka gina wannan. Duk auren da aka same shi cikin ilimi da tarbiyya, ɗan auren in an haife shi ba zai lalace ba wallahi. Duk ɗan da aka same shi cikin jahilci da rashin tarbiyya, in ya taso sai ya buwayi jama'a. Abin da muke ciki kenan, ko malamai su tashi su faɗa ko kar su faɗa, abin da yake faruwa kenan. Ana ganin wai a'a, wai yaro tun yana ɗanye, menene Bahaushe ke ice tun yana ɗanye ake. To a ina ma mai tankwara icen ba shi, shi ma mai tankwara icen ba a tankwara yake ba, domin karatu bai tankwara shi ba, ilimi bai tankwara shi ba, ya zai tankwara wani?
Shi ma
Ai ana tankwara mai tankwarawa ne idan mai tankwarawa ya san yadda ake tankwarawa. Ana kirinya da barin ba da misali, wanda suka kai shekara 50 a raye sun zauna a karkara sun san kirinya. In ka ce mutum ya maka kirinya yanzu ba zai iya ba.
To me kirinya tukunna tunda
Ko ƙungu, abin da ake ɗan boto da shi, wannan abin da ake rufe ɗaki da na yayi, ko rumfar kaji ko rumfar awaki ko rumfar jakai ma, akwai wannan icen da ake za ka gan shi ya yi rawun kamar kwabo, ai a tsaye yake, amma ilimi ne da sanin yadda za a tankwara shi yake wannan ƙungun kuma ai amfani da shi.
to ha na
Wani kada ce maka kira ba zai karya shi, saboda bai san yadda zai tankwara shi ya bashi wannan shef ɗin da ake buƙata ba. Saboda haka makeri sai in ka ce wani ya ma lauje ba zai iya ba, saboda bai san yadda zai sarrafa karfan ya ba da wannan kumbon da ake buƙatar ya zama lauje ba. Duk koya ka bashi ba zai iya ba, amma shi yana da ilimin yin shi. To haka dan adam yana da inda ake tafiyar da rayuwarsa, ake karantar da shi, ake ɗora shi akan hanya madaidaiciya ya zama mai amfani a cikin al'umma.
Masha Allah, Muhammad ta bar mu waiwai masu kallon mu da sauraron mu. Mai kallo da sauraro, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana da ke zuwa muku kai tsaye daga kafar DITV tare da Rediyon Alheri da ke nan cikin garin Kaduna, tare da jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Kamar yadda nace, masu sauraron mu a rediyo za ku tura mana saƙo ne akan lambar waya ta 08034891544. Masu sauraron mu kuma ko kallon mu bisa akwatin talabijin, ga lambar na saman akwatin talabijin ɗinmu. Kuma kamar yadda ce, zan waiwayi masu kallon mu da sauraron mu kafin mu ƙara dawowa cikin zauren wajen shi Mama Dawuta da ke kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan cikin garin Kaduna.
Wannan bai wasiƙa ke cewa salam shirin mai gida barka da rana. Assalamu alaikum shirin mai gida barka da rana, ina muku ina bako barka da zuwa. Allah ya bashi lada da kuma jajircewa wajen tunatar da mu da ake ta yi babu dare babu rana, muna godiya. Hussein Ahmad Doka da ke birnin Saudiya ta ce assalamu alaikum, ina yi ma malam barka da ƙoƙari, fata alkai da fatan kuma za ku koma gida lafiya. Muna godiya sosai da irin wannan tunatarwa, Allah ya saka alkhairi. Isa Musa da ke jamhuriyar Nijar ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku zauren mai gida barka da rana. Muna jinjina da irin wannan bayanai da kuma yabawa shi mai wato bako Muhammad Auta. Isa Musa daga Nijar sai mu ce muna godiya. Usaini Yusuf Fitilla da ke DIC Gakuwar Kaduna ya ce assalamu alaikum, muna bako barka da zuwa, fatan alkhairi a gare ku. To muna godiya Usaini Yusuf da kai da naka bakon da ke kusa da kai. Momi Muhammad Kainuwa da ke sabon unguwar Ma'azu Kaduna ce fata alkhairi, muna gaida mai jego. To muna godiya. Dr. Isa Hamza da ke layin Hakimi daga Gasa Kaduna ya ce assalamu alaikum, ina ma bakon zore barka da jinjina da kuma yaba ma irin bayanansa. Allah ya saka mashi da alkhairi. Abdul Aziz da ke kasuwan Sheikh Abubakar Gumi ya ce assalamu alaikum, ina yi ma bako zaure barka da wannan ƙoƙari, Allah ya saka mashi da dubban alkhairi bisa jajircewar shi a kan yadda yake ta ƙoƙarin nisar da magidanta. Allah ya ba su iko su ɗauki irin wannan tunatarwa da ake mana don a gyara. Shi ko wannan mai sako cewa ke assalamu alaikum, a gaskiya rashin haƙuri ne ya sake ta kuna to assalamu alaikum, rashin haƙuri ne ya sa ya sake ta, kuma sai ka jure haƙuri ku tashi lafiya. Ban gane me kake nufi ba. Sako daga Lamma Hayin Dan Mani da ke nan cikin garin Kaduna. To Lamma muna godiya da ban gane rubutunka sosai sosai ba. Shi ko wannan mai sako ta ke assalamu alaikum, Usman Shehu Shagari, ina muku fata da kai. To shi kenan, ai ƙofar mu tana buɗe. Ɗan Zaria, Idris ɗan Zaria da ke da gasa ya ce yana ji daɗin irin wannan bayanai, kuma shi ma in ana da buƙatar shi ma na sha'awar shigowa cikin wannan zaure. Ƙofar mu na buɗe, muna gayyatan ka musamman irin waɗannan matsaloli da ke faruwa a social media. To Muhammad Kamar Idris ɗan Zaria, ƙofar mu ai ta daɗe a buɗe dama, sai ka shigo kawai za mu ce maka. Shi ko wannan mai sako ke salamun fatan alkhairi da kuma jinjina da ya ba ma wannan gida na mai gida barka da rana. Allah ya ba da lada da kuma wurin sanarwa da ake mana daga Honorable Aminu Adam. Wannan mai sako kuwa cewa ke jinjina da fatan alkhairi a gare ku. Sunana Da'u da ke Al-Ikhlas Islamic Chemist bayan firamare a Kurmi Mashi a nan cikin garin Kaduna. To Da'u sai ka ce mu ci muna godiya, muna jin bayananka da godiya. To shikenan sai mu ce muna godiya. Fasto Doda Dikin Dr. Doda Chori ya ce gwamnan Katafawa da Hausawa da Fulani na gaida babban bako. To ko jinjina da fata alkhairi gare shi. Ok, magidanta kusa ne aure fa ƙauna ne kuma alheri ne a gare ku. Muna fata za ku tashi lami lafiya. To muna godiya Pastor Digin Dr. Doda Chori. Salam, in ji mai wani sako. Salam, gaskiya ina jinjina da kuma jin daɗin wannan shiri da kuke yi, amma kuma a jama maza kunne, mijin na da abin da zai ciyar da iyalan shi amma baya ciyar da su. A gaskiya ya kamata a ja musu kunni. Daga babu suna. Baban Gaji Ofisa ya ta salam babban bako Baban Yusuf, fata alkhairi a gare ku, Allah ya raya abin da aka samu, Allah ya mai da shi Muhammad Auta gida lafiya. A daga Baban Gaji Ofisa da ke randa Bawut kasuwan bacci a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sauƙi ta na ji daɗin wannan batutuwa da kuke yi ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Shine Ibrahim Aibi. Ibrahim Aibi sai mu ce muna godiya. Assalam, jinjina da fatan alkhairi a gare ku shirin mai gida barka da rana daga Emmanuel Zakariya Talabishin Kaduna. Mazaka kai ma muna godiya. Nasir Kasim ya san da ke kasuwar Nasir Salihu Lafiya da mai rai Kai ma mun gasa an Islam, barkan ku dai bako na jin fata alkhairi a gare ku, kuma ina taya ku murnan samun da aka yi. Kwana biyu ban da lafiya ne. To Allah ya baka lafiya. Nasiru Salihu lafiya da Mirai da ke daga Kaduna. Salam, fata alkhairi ga bako, ina muku jinjina. Ina muku fata alkhairi da samun karuwa. Allah yi musu albarka, daga Rabi'u Sukola da ke nan garin Kaduna. Abdulrazak unguwan Bardi Barna da ke unguwan Bardi ya ce salam, fata alkhairi a gare ku, muna godiya sosai da wannan faɗakarwa da ake yi mana. Allah ya saka ba madauta da alkhairi, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Wannan bisa ku Islam, ya dai kamata mu sani cewa haƙuri, uzuri, adalci da tsafta na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kyautata zamantakewar aure. Don haka ya kamata mu kiyaye su, daga Aminu Abubakar Mai Kemis Nasarawa da ke nan cikin garin Kaduna. Aminu Abubakar, sai mu ce muna godiya. Wannan bisa ku Islam, wasu zaka ga aure ya ƙare, ma'ana za saki uku, amma sai ka ga yana ɗaukanta suna zuwa yawon shaƙatawa. Don Allah ku jawo hankali irin waɗannan lalatattun mutane. Muhammad Kawo Kaduna. To Allah ya shirya su. Salam, ina muku fata da kai daga Zubair S Madaki gidan Inyas Nariya da ke nan cikin garin Kaduna. Maryam Faiza da ke dan mayin ta ce Assalam Usman Shehu Shagari, barka da ƙoƙari, fata da kai da gare ku. Daga baya kenan da yana son ta ada bai kamata ya sake ta ba. Wani abin takaici ne. Maryam Maman Faiza da ke hayin dan mani. Honorable Balawa Wantu da ke kwanar Cancan Giya na cikin garin Kaduna, kai ma fata alkhairi a gare ka. Wannan mai za ku yi ta sala, fata alkhairi a gare ku, da fatan za ku tashi lami lafiya, daga Haruna Dan Fulani filin waya daga sa a nan cikin garin Kaduna. Ina gani bari waiwayi shi Muhammad Auta tunda lokaci yana ta falla mini harara. Muhammad Auta, ka ji batutuwan da mutane kusan damuwar mutane har yanzu yadda wasu suka manta ma cewa akwai soyayya ma lokacin da za su tashi saki. Wani kuma ɗan Nasarawa ya ce bayan ma ya sakin sai a dawo a kulle, kuma har a ɗaukan ta ana fita waje yawo, ko iyayen suna ina ne lokacin da irin wani abubuwa suke faruwa ma iya cewa uku.
Na'am, to ai kaga duk dai harka ce ta ilimi. Na farko bari mu fara da shi wannan wanda zai saki mace saki uku kuma ya koma suna yawo da ita. A'a. To in an tambaye su duka menene ribar, menene amfanin yin yawon bayan da ita halal ɗinsa ce, shi halal ɗinta ne, yadda za su yi mu'amalar su samu lada, sai kuma suka yanke, sai kuma suka koma suka ƙulla abotar shiga wuta. Can abota ce ta a shiga aljanna. Kawai bari mu ɗauke shi a haka kai tsaye. Sai kuma aka yanke wannan huddar, sai aka koma bayan gida, sai aka ƙulla huddar shiga wuta. Kaga zaɓi ne ai. Shikenan sun zaɓi su halaka. To menene amfanin, sai a tambaye su. Kuma me yasa suka aiwatar da abin da ya barranta su, yasa kuma ba za su sake yin auren a tsakaninsu ba? Duk ba su da ansa, ko gurin gaban Allah in sun je ba su da ansa. Sannan batu na so, duk ran da aka ɗaura maka aure da mace, in har ta zama mallakinka aka kawo maka ita gidanka, to ka raba san kashi uku, saura ƙwaya ɗaya. Duk biyun sai dai ka cika su da buhunan haƙuri. Saboda abin da ake kira yau da kullun sai Allah ko? Yau da kullun mai sa amare amarya, yau da kullun ta ƙi wasa, yau da kullun. To wannan yau da kullun ɗin ta cinye kashi biyu cikin uku na soyayya. Saboda duk abin da za ka yi shi yau da kullun, in ba bautar Allah ba ne, sai ya ginshe ka. Ko menene shi? Karatun Alkur'ani ma akwai lokacin da malamai suke gaya mana, ka ɗau Alkur'ani ka fara karatu, za ka je ka ɗan shiga wata damuwa, to aje. Jarrabawa ce ta Ubangiji. Sannan akwai wasu dalilai, to aje shi, kar kai karatun cikin fushin. Abun da aka ce kawai in kana cikin fushi kai shine ka ce la haula wala quwwata illa billah ko subhanallah, subhanallah, domin ka samu saukin kumburin zuciyar dan ka ta kai ka ga halaka. To amma in ba wannan ba, ba wani abu da zaka tasa shi yau da kullum bai ise ka ba, babu shi a duniya. Saboda ba wani abun da bai gushewa daɗinsa. Ba mu'amala ba ce ta aure? Minti 30 abin ya ishe ka, ka gama. Amma kafin ka samo shi kuma wani sai awa 8 yana buƙatar wannan abun.
Domin na taɓa ganin wani marubuci, ma ba ma musulmi ba ne, ya ce saboda a isar da saduwa tsakanin da mace da namiji, wani namiji zai iya yin tukin awa 8 ya tafi neman mace gurin da kawai na Wani gari ya riƙe mota ko ya biya kuɗin mota, wannan matar yake ce ya je ya samu, sai ya tafiyar awa 8.
A wani gari.
Kuma in ya je awa 1 ta yawa kuma an biya buƙata an gama an tafi. So da zarar in ba a jingina buhun haƙuri a wurin ba, matarka da ka aura da soyayya sai ka kalle ta wata rana ka ji kamar baka buƙatar ta. To amma kuma akwai sanda zaka buƙace ta, saboda yadda ka san NEPA ta kawo wuta a ɗauke, haka zuciya take da buƙata. Akwai sanda gaba ɗaya buƙatar zaka neme ta makarsa baka da ita.
Allah shi kyauta.
Akwai kuma sanda zaka ji ita kake buƙata kawai iya. To kar ka yadda har a yanke tsakanin hudar da za ta sa ku yi aikin da za ku samu lada, kuma ku je waje kuma kuna neman halaka. Allah ya sauwaƙe.
To amin summa amin, muna fata magidanta kun ɗauki manyan darussa a wannan maudu'i namu da wanda muka kasance tare da Muhammad Auta daga kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a nan cikin garin Kaduna. Daga da kada za mu da za mu shirin namu a wannan rana, sai mu ce godiya ga shi baƙonmu Muhammad Auta daga kasuwan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke nan cikin garin Kaduna, kuma godiya gare ku masu kallon mu da sauraron mu da masu tura mana rubutattun saƙon text da masu bibiyan ma shafukan mu a yanar gizo Facebook da WhatsApp duka, sai mu ce muna godiya. Godiya ga sauran abokan aiki da suka taya mu aiki har aikin ya kawo gare ku kamar da kuka ji muka gan mu. Abdulrashid Abdullahi Hasken Waka shi hidimar sada da ku a ɓangaren rediyo. Idris Mustapha shugaban shirin a ɓangaren rediyo, Idris Mustapha Usman ɓangaren talabijin, Aisha Haruna jami'in shirin, Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa na jagoranci gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisalam.
Ni zani kowa Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.